على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Yayi. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Na'am. To a wancan a karatun baya mun karanta baitukan da Shehu Nazifi ya faɗa na hukuncin sufaye a wurin wato mai bin su akan aikin ɗa'a. In ya aikata aikin ɗa'a, mutum ya karɓi lada. To shine ya ce wala tattakhiz ajran, kada ka karɓi lada ala fi'li da'atin, a bisa aikin ɗa'a. Sai ya ce wa in ajaza zalika ba'dul a'immat, ko da yake shashin shugabanni ko shehunnai sun halatta wato wannan, bal if'alha ihtisaban lillahi, ya ce ka aikata wannan domin neman ladan Ubangiji, kamar yadda zai faɗa a gaba. Ya kawo wannan ra'ayi ne na Shehu Tijjani. Wali daril akhirati, kuma dan neman la'ira, wali daril akhirati khairun, wato saboda wato gidan lahira shine yafi alkhairi wato gabawa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ya kawo ayar alqur'ani, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katiran. Ya kawo ayar qur'ani wadda take magana akan cewa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin yi ga dukkanin musulmi. To annabi sallallahu alaihi wasallama kuwa in ya aikata aiki na da'a baya karɓar wato lada akan wannan abu. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Gashi nan Allah ya faɗa a Alqur'ani, wannan sha'ani na addini, idan kun bi kun yi imani ba lada nake nema, ni dai abin da nake so ƙauna, wato yadda wato malamai suka fassara da yawa, ƙaunata da ƙaunar wato ahalin gidana. Almawadda ɗin kuma sufaye suka ƙara ma almawaddata fil qurba, soyayya ammatan, da abin da kake tare da shi ma wato ka saka masa soyayya a ciki. Soyayya akwai ma'anawiya, akwai hissiya. Wani abin to dukkanin halittar Ubangiji sun cancanci wato soyayyar Allah hissiya. Duk wanda ya mu'amala da kai yaji yana ƙaunarka, kowane irin mutum ne shi. Ma'anawiya kuma ita ce wanda ya cancanta a so shi saboda zatin Allah, kuma soyayyarsa take matsayin ibada, to shi ma kuma a so shi soyayya daga zuci kenan. To shine abin da wato almawaddata fil qurba din take nufi. Ka ilimin, ya ce kamar in ka ba da ilimi ta aliman wa ta'alluman, ka koyar da ilimin ne ko wajen koyar ilimi, wa gairuhu da waninsa, mimma huwa lil akhirati, daga ayyukan lahira, ayyuka ne na lahira ba na duniya ba. Li'anna ma kana min umurid dini la tu'kalu bihi dunya, domin abin da ya kasance na daga wato al'amuran addini ba a wato ba a cin duniya da shi. Fa man tsirra ila zalika, wanda aka buƙatar da shi zuwa ga wannan, fa innahu falahu si'atun fi ghairihi min al asbab. Duk wanda aka buƙatar da shi samun abin duniya ya wadata da ya je ya limanci ko ya kiran sallah a bashi albashi ya ci abinci, yana da hanyoyin nema da yawa, in ji Shehu Nazifi ya faɗi wannan. Wato wannan sufaye wasu daga cikin mutane na zamani wanda karatunsu yake wato kullum suna ɗaukar karatu suna mantawa da ruhin karatu, sai ga suna mai da wato tunaninsu da nazarinsu da ƙwanƙwasawarsu da addini kamar nazarin da masana siyasa suke wa siyasa. Ba kuma haka sha'anin addini yake ba. Domin a addini ne ake da alola, in an yi alola za a yi sallah, kuma kowa ya sani alola tsafta ce. In aka ce za a kusaci Ubangiji a yi tsafta sannan a yi sallah. To kuma amma in ba a samu ruwan ba fa, ai kaga da sai a ce shikenan mutum ya sallar haka. Sai aka ce ya buga ƙasa, kaga ya shafa ƙasa kuma ya goga a jikinsa.
Kaga kuma ai kamar an ce mutum ya ɓata jikinsa kenan, kuma zai ibada. Kaga irin wani ai ba shi da tunani na zahiri da za a ƙwanƙwasa shi. To kusan komai na addini yana ƙunshe da irin wayannan abubuwa. Kamar yadda muka faɗa a baya, tunda Allah subhanahu wata'ala ya ɗan adam ya yi shi a wato gado biyu, jiki da ruhi, kuma kowanne yana neman a bashi haƙƙinsa. Kowanne yana nema a bashi haƙƙinsa, jiki a bashi haƙƙin.